Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin muhimman rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku ji irin yadda aka tura tawaga zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Benin domin tattaunawar sulhu da kuma sasancin buɗe bodar ƙasashen guda biyu. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon, tawaga kenan da aka tura zuwa ƙasar ta Benin, inda suka sauka ƙasar ta Benin domin tattaunawa da kuma buɗe bodojin iyakokin ƙasan guda biyu domin al'umma su ci gaba da hada-hadar kasuwanci. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda a yau Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ke cika shekara ɗaya daidai akan karagar mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai ku ji kuma irin abubuwan da Abdurrahman Tchiani suka yi a ƙasar ta Nijar na ci gaba. Amma sauraro dai, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana Nigerian. Mun zo da labari da mun ka gani très urgent yanzu yanzu, labari da dumi-dumin shi. Frontière ƙin Benin, yau kun san isa délégation ta tahi ƙasar Benin, su General Tumba da su Colonel Sidi da suka tahi tare da goyon bayan ƙasar Niger da ƙasar Benin. To yanzu mun samu labarin cewa an buɗe iyaka, to sai mu yi ma Allah godiya, mu yi ma ƙasarmu godiya, mu yi ma shugabanninmu godiya. Allah subhanahu wata'ala da ya kawo wannan rana, muna fata alkhairi. Sannan akwai wani kamar ɗan uwana wanda ake ce ma Usman, wanda kullum muka hau layi Usman yana zagin mu, baya da commentaire sai dai a buɗe boda, a buɗe boda, yana zagin mu, yana ganin kamar mu ne muka sa aka rufe boda. To Usman, an buɗe boda, wannan bidiyo ya zo zuwa gare ka, sannan ya zo duka ga 'yan Nijar ƙinmu wanda a Benin, waɗanda ake circulation tsakanin Benin da Nijar. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya haɗa kawunan mu. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaukaka Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya, jeunesse Nigerian. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya haɗa kawunan mu. Mu ci gaba da yi ma shugabanninmu masu albarka na CNSP, mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya biya san mu na bukatocin mu na alkhairi a ƙasar mu ta Nijar. Malamin mu da ke nan ga addu'a, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya karɓi addu'o'in da kuke yi. Allah ya tsare sojojin mu na Nijar, Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Bube, an buɗe iyaka, ina taya ka murna Bube. Ina taya duk wani ɗan kasuwa wanda yake jigila wajen Benin, da kuma 'yan uwanmu da suke can a Benin, da kuma 'yan uwanmu wanda a kusa a la frontière de Benin Niger. Muna taya mu murna. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum.
Haka kuma zalika dai a yau Juma'a gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take cika shekara ɗaya daidai akan karagar mulki, wanda dai a yau Juma'a a 26 ga watan 7 shekara ta 2024 da muke cikin 2024, yau shugaban ƙasar ta Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yake cika shekara ɗaya kan karagar mulkin ta Jamhuriyar Nijar. A yau Juma'a ne dai aka cika shekara ɗaya cur da juyin mulkin da aka hamɓarar da shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, akan karagar mulki. Saɓanin alwashin sojojin shugabannin ƙasar, hararen 'yan tada ƙayar baya ba su ragu ba. 'Yan tawaye da suka bullo sun tarwatsa bututun fitar da ɗanyen man fetur. Bari mu karanto muku irin yadda gidan jaridar BBC Hausa suka rubuta. Ƙasashen duniya sun yi ta Allah wadai da tsare-tsaren haɓararren shugaban ƙasar wanda Tarayyar Turai ta bayyana a matsayin cin amanar ƙasa. Ra'ayoyi sun rabu gida biyu a farkon juyin mulkin, inda magoya bayan PNDS Tarayya sun gudanar da zanga-zanga, yayin da kuma masu goyon bayan juyin mulki suka mayar da martani, inda har aka samu kone-konen dukiya a wancan lokacin. A ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, rana ce da ta huɗu wa Nijar da wani lara ce da ta huɗu wa Nijar da wani lamari mai cike da mamaki da fargaba. A wani ɓangaren kuma mai cike da jin daɗi, irin yadda 'yan ƙasa suka yi gagarumin farin ciki da juyin mulkin. Sojojin tsaron fadar shugaban ƙasa a ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani sun yi garkuwa da Muhammadu Bazoum kuma suka kifar da gwamnatinsa. Tsoron da aka ji na aukuwar tashin hankali a ƙarshe ya faɗa wa hedkwatan jami'ar PNDS Tarayya, inda masu goyon bayan juyin mulki suka kai farmaki tare da kone-konen dukiya.
An ga fuskokin murna da farin ciki zuwan sojoji a titunan biranen Niamey daga bisani. Har yanzu kuma wasu na jin daɗi da kuma farin ciki. Duk talakan Nijar babu wanda zai ce bai ji daɗin wannan juyin mulki ba, saboda abubuwa da dama sun wakana a ƙasar bayan da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya samu nasarar kifar da gwamnati. Saboda abubuwa da dama sun wakana, mutane sun samu albarkacin bakinsu, albarkan bakinsu suna faɗi, su kuna kuma jin daɗin rayuwa. Manyan ƙasashen yamma kamar Faransa da Amurka da Jamus da Rasha da Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka sun yi ta Allah wadai da matakin tsare tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. ECOWAS har sai da ta baiwa sojojin juyin mulkin wa'adi su mayar da Bazoum kan mulki ko kuma ta tura dakaru Nijar. Ba kuma ta ba wanda ECOWAS da ta iya nata akan cewa za ta tura dakarun sojoji zuwa Nijar ɗin domin ganin an kwato Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin fararen hula, amma kuma har yanzu dai abin ya sitara. Ta ƙara da takunkuman kai tattalin arziki cike da rufe kan iyakokin Nijar ɗin. Batun ya yi matuƙar taɓa rayuwar al'ummar ƙasar ta Nijar, wadda ta dogara da tashoshin ruwa na makwabtanta kamar Benin da Najeriya wajen shigar da kayan buƙatun rayuwa, da kuma katse wutar lantarki daga Najeriya da rufe wasu asusun ajiyar kuɗi na Nijar da soke ratsawar jiragen sama ta sararin samaniyar ƙasar bisa fargabar kaiwa ƙasar hari sun durƙusar da harkoki da dama na tsawon watanni. Fatattakar dakarun ƙasashen waje kamar na Faransa da Amurka da ke kammala kwashe dakarunta da suka rage a sansaninta na jirage marasa matuƙa na Agadas a farkon wata mai kamawa, da ficewar sojojin Jamus bayan jerin zanga-zanga da zaman dirshan na wasu 'yan fafutuka ya yi matuƙar faranta ran al'ummar ƙasar ta Nijar. An samu ci gaba ganin yadda al'ummar ƙasar suka tashi tsaye suka goya waɗannan sojoji baya har yau muka samu 'yancin kanmu daga ƙasar Faransa da ta yi mana mulkin mallaka shekara da shekaru, kamar yadda wani ɗan ƙasa inda ya bayyana akan cewa sun yi gagarumin matuƙar jin daɗi da kuma farin ciki da juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin ƙasar. Wata ita 'yar Nijar ɗin ta ce an samu ci gaba sosai, an samu ci gaba da dama ɓangaren tsaro da kiwon lafiya, ma'aikata ba a taɓa fashin biyan su ba, sai dai har yanzu talaka bai jin daɗin da ya kamata ya ji ba. Sai dai kuma rashin tsaron da ƙasar ke fama da shi tun a shekara ta 2012 daga masu ikirarin jihadi a Sahel ya daɗa ruruwa. Harare kan fararen hula da sojoji sun ta'azzara a jihar Tilaberi. A farkon wannan wata ma an fasa gidan yarin Kutukale mai matuƙar tsaro, inda rahotanni ke cewa goman fursunoni ne dai suka tsere. Sai dai kuma duk da tserewar fursunonin, jami'an tsaron sun samu nasarar ragargaza da kuma tarwatsa tare da kashe wasu da dama daga cikin waɗanda suka arce daga cikin gidan yarin. Hukumomi sun kakkaɓe dokar hana fita a dare a birnin Tilaberi a wancan lokacin. Damar 'yancin fadar albarkacin baki ta yi karanci, 'yan ƙasar da dama ne ke tsoron kamu da ɗauri a duk lokacin da suka faɗi ra'ayin da bai yi wa masu mulki daɗi ba. Kamar da wani ya bayyana kan cewa ni yanzu abin da nake ganin matsalar mutanen ita ce kamar ba ka iya fitowa ka faɗi gaskiya. Ita gaskiya kowane mataki kake idan aka faɗi maka ita ana nufin ka gyara, mai faɗi a maka gaskiya baka maƙinka ba ne, kamar yadda wani ɗan ƙasar ta Nijar ya bayyana irin nashin ra'ayin. An kuma shiga matsin rayuwa ga kuma hauhawar farashi, abin da mutane suka fi ƙarfin sa a baya yanzu ya zo ya fi ƙarfin su. Amma dai yawancin masu irin waɗannan magana waɗanda suke goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya ne, domin dai kun san a ƙasa duk irin yadda shugaba ya kai ga adalcinsa dole fa sai ya samu waɗanda za su ringa zagin sa. Hukumomin Nijar dai a yanzu haka suna ƙoƙarin dawo da dangantaka da Benin, wadda alaƙar su ta ƙara tsami a watan Mayu bayan Benin ta hana Nijar amfani da tashar ruwanta wajen fitar da ɗanyen man fetur. Lamarin na zuwa ne yayin da wasu 'yan tawaye da suka bulla suka kai harare kan babban bututun man fetur na ƙasar ta jamhuriyar Nijar wanda ya ratsa zuwa ƙasar ta Benin. Wani abin farin ciki da ya samu Nijar shine kuɗi dala miliyan 71 da asusun lamuni na duniya ya amince da baiwa ƙasar don bunƙasa tattalin arzikinta. Wata sanarwa da IMF ta ce hasashen bunƙasa tattalin arzikin Nijar ya ƙaru saboda man fetur da ta fara fitarwa waje da kuma cire mata takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta yi, ga kuma bunƙasar noma da 'yan ƙasar suka dukufa wajen ganin sun ci gaba da gudanar da aikin noma. Alaka ta taɓe tsakanin Nijar da manyan ƙawayenta na yamma kamar dai ƙasar ta Jamus, inda suka bayyana kwashe sojojin nasu, inda kuma ƙasar ta Faransa Tuni dai aka datse hulɗa da ita tare kuma da mata korar kare a cikin ƙasar ta Nijar. Haka zalika dai kuma ita ma Tarayyar Turai alaƙa ya katse tsakaninta da Jamhuriyar Nijar, sai kuma ƙasar ta Amurka ita ma dai alaƙa ya ƙara katsewa tsakaninta da ƙasar ta Nijar, inda 'yan ƙasar ta Nijar da dama ne dai suke nuna rashin jin daɗin su da kuma rashin goyon bayan su akan amincewar Nijar ta ci gaba da amfani da sojojin ƙasar ta Amurka, inda 'yan ƙasa su goyi bayan Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin CNSP akan cewa ba sa goyon bayan Amurka su ci gaba da ajiye dakarunsu a cikin ƙasar ta Nijar. A maimakon haka ne dai hukumomin ƙasar ta Nijar suka ƙarfafa ƙawance da Rasha da kuma ƙasar ta Turkiyya, daga bisani kuma har da ƙasar ta Iran, wanda yanzu dai ƙasashe ukun nan dangantaka na ci gaba da ƙarfi ne tsakanin ƙasashe ukun nan, Iran da Turkiyya da Rasha da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Matakan da hukumomi suka bullo da su na ƙaddamar da shirin sayar da shinkafa mai rahusa da rage farashin litan man fetur ba su kawo wani sauyin a zo a gani ba ga rayuwar talakan Nijar, kamar yadda wani ɗan ƙasar ya bayyana, inda ma wani gani yake fa wannan rage farashin sauyin kayan abinci da aka yi har yanzu dai akwai wasu ƙasashe da dama, akwai wasu ƙauyuka da dama da kuma wasu jihohi da dama wanda wannan ragin farashin kayan abincin har yanzu dai bai garzaya ta wannan gefe ba. Shi yasa wasu suke ƙara kira ga gwamnatin CNSP ɗin da akan cewa da kamata su ci gaba da ƙara kula da kuma mai da hankali, domin fa kada ya zamana suna saƙa ne kuma ana warwarewa ta baya, domin fa akwai waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban al'ummar Nijar kuma asalin su cikin ƙasar ta Nijar ne, domin su kawai burinsu shine ya za ƙasar ta dinga shiga wani mawuyacin hali su kuma su dinga tara maƙudan kuɗaɗe. Da kuma yin sojawa sun zo, gwamnatin CNSP ta zo ne domin gudanar da gyara. Shi yasa wasu 'yan ƙasa da dama suke baƙin ciki kuma suke nuna adawarsu akan su suna goyon bayan ganin an dawo da Muhammadu Bazoum akan karagar mulki a Jamhuriyar Nijar.